Barista Mahmud Balarabe ya bayyana cewa tuni hukumar ta fara tattaunawa da 'yan majalisar dokoki kan ɓangarorin da za a yi wa gyara, musamman batun hauhawan farashin kayan abinci. Ya bayyana cewa hukumar ba za ta naɗe hannuwanta ba na tana kallon wasu 'yan kasuwa masu haɗama na wahalar da jama'a a daidai lokacin da tattalin arzikin ƙasar nan ke cikin wani hali.
Wato aikin kwamishin ɗin nan na karɓan ƙorafe-ƙorafe, wato mutane haƙƙi da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, dole ne sai mun haɗa kai da 'yan jaridu, saboda amfanin 'yan jaridu yana da matuƙar abin sosai, is very very critical. Dole ne sai mun haɗa kai da ku domin mu ga.
Shugaban hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ya kuma bayyana aniyarsa wajen bunƙasa ɗaukacin ayyukan hukumar domin ta kasance tana gudanar da aikinta ta mafi kyawun hanya. Ya ce an ɗora hukumar nauyin gudanar da ayyuka guda biyu waɗanda suka haɗa da yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma domin warware su ta hanyar bin doka.
Akwai wato magana ta ainihin doka ta ita wannan hukuma wadda take ita ce ta establishing ɗin wannan, ta kafa wannan hukuma. To wannan dokar mun kalle ta, na ga cewa ya kamata a samu dama a je a zauna a kalle ta, a kawo gyare-gyare a cikin dokar nan. To a halin yanzu da muna aiki da ainihin House of Assembly, ita majalisa ta Kano, wanda su ma dama sun daɗe suna tunanin ya kamata a zauna a gyara wannan doka.
Barista Mahmud Balarabe ya ƙara da cewa hukumar za ta kasance mai yin aiki da doka, inda ya ce ba za su taɓa kaucewa daga kan hakan ba ko kuma su ba wasu maha'inta damar aikata ha'incin.
Wasu abubuwan da muke so mu shigo da su cikin dokan nan shine kamar magana na yawan hauhawar farashi na kayayyakin abinci da sauran abubuwa da 'yan kasuwa suke yi wani lokaci, kawai lokaci guda su tashi su ƙara kayan abubuwa. To wannan muke so mu shigar a cikin dokan nan, mu samu wani wato wanda zai ƙarfafa wa kwamishin ɗin wajen yaƙar irin wannan abubuwa.
Daga nan sai jaddada cewa a halin yanzu al'umma sun ƙara samun ƙwarin gwiwa kan yadda ayyukan hukumar sakamakon sake bunƙasa yanayin aikin yau da kullum da shugabancinsa ya yi. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton